Tashi ku 'yan Najeriya. Tinubu ba zai ga ka muku ba alheri. In kun ce zai kawo muku alheri, to ku riƙe. Amma ba na fatan wata matsala ta samu arewacin Najeriya. An fara danga ga zuwa tarwatsewar arewacin Najeriya. In ba ku halka ba, wannan maganar da na muku, ba na so 'yan arewacin Najeriya ku yi nadama. Ku tashi ku huto da fifi ku tunkari Tinubu ya ba ku ansa menene yasa zai gayyato Amerika ta kai hari a Sokoto. Me yasa? Sojojin Najeriya a ba su dama, a ba su dama. In aka ba su dama, tsakani da Allah, duk wani wanda suke da hannu a cikin ta'addanci a dafa su, a kama su. Wallahi Allah, su wani Bello Turji, su wani Boko Haram, 'yan Najeriya suna iya maganin su. To amma babu political will na aka ƙarshen wannan abin, saboda diya suna amfana da wannan kisan da ake muku ku 'yan Najeriya. Wannan defense budget kin shi suke ma bisa kan jininku, kuna zamne ba abin da kuka yi. To sai dai mu ce kawai mu taya ku addu'a, 'yan uwanmu na Najeriya. To wannan shine al'amarin da yake faruwa, bala'in da yake tunkaro Afirka. Wannan recolonization ne ake yi, c'est la recolonisation de l'Afrique qui est en cours. Mun sani ba mu sani ba. Daga haka 'yan Nijar, zan ce mu shiga taitayin mu. Wannan abin da yake faruwa a Najeriya, arewacin Najeriya, ba arewacin Najeriya kaɗai ya shafa ba, ya shahi Nijar gadan gadan. Wannan military base da America take nema ta yi da Faranshi don su kai matsala ne a Nijar, kuma su sa faɗa tsakanin Nijar da Nijeriya, su cakula al'ummar mu, al'ummar mu da yake ba mu waye da kyau ba, mu yi ta kashe juna kamar yadda 'yan ta'adda duka daman cikin mu ne ake recruiting kinsu. 'Yan ta'adda da suke kashe 'yan Afirka, 'yan Afirka ne. Nasara in ya ce mu kamar dabbobi ya ɗauke mu, haka ne. 'Yan Afirka ne wa'ansu a musu wankin kwakwale da sunan addini. In suka yi radical wannan, suka yi radicalize, suka zama radical, shikenan sai su riƙa kashe 'yan uwansu da sunan wa'ancan kafirai ne, wa'ancan kaza ne. To wannan abubuwan da suke faruwa ne, recolonization of Africa. Wannan ana nan, c'est la recolonisation de l'Afrique en téléchargement. Gashi nan gaban idan mu muna gani. Wani matakai za mu ɗauka? 'Yan Nijar, yanzu ya kasance kowane ɗan Nijar soji ne, ba yau ba nake faɗi. Alhamdulillahi, akwai wani projet de loi da aka huddo na mobilisation générale, wanda na yi ta kira a yi mobilisation générale. Yanzu ya kamata duka matasanmu yawanci a ɗauke su soji. Yaƙin wannan imu shi za a yi. Ibrahim Traore abin da ya faɗi haka ne. Za a samu mace-mace, za a zub da jini, saboda ba a taɓa ba samun independence kawai haka nan kara zube. Yanzu muka ce za mu samu independence, to dole ƙarshen ta sai a rasa rayuka. Il faut vous préparer, mu shirya. Muna nan muna préparer kinku psychologiquement da danger kin da yake nan yake fuskanto mu, bala'in da yake fuskanto mu. Wallahi mu tashi. Rikici 'yan Nijar ba namu ba ne, rabe-raben kai ba namu ba ne. Inkari ko huto na huto a ce bari a zo a gwamnati ta ce kaza kaza, wannan gwamnatin sun sai da rayuwarsu ne don su nemo mu incin kanmu da mutuncin mu. Yanzu Najeriya kuna gani da gwamnatin ta bar su ya aka yi, ba an kawo musu hari ba. To 'yan Nijar, ku ɗauki darasi. Na 'yan Nijar, ku dai kun san cikin halin da muke, amma 'yan uwanmu arewacin Najeriya ba su gane ba, su ne muke jan hankalinsu. To 'yan Nijar, a yau ina ba da shawara ga CNSP, matasa, a ɗauki matasa da dama. Il faut militariser l'AES. Sojoji da gare mu sun yi kaɗan yaƙin da yake tunkaro mu a Nijar a yau. In a ce muna da 300 mil soldats, gani nake ba su isa ba. Ku diba China sojojinsu, ku diba Iran, ku diba duka irin wannan ƙasashe da suka shiga revolution, sai da aka yi militarize kin ƙasar. Dole ne il faut qu'il y ait une armée populaire, mu yi créer une armée populaire wadda c'est une armée citoyenne wadda za ta ba da kariya ga ƙasa. A samu reservist waɗanda za a sa reserve, wanda koda wani abakan adawa sun zo da yawa, za a ce kowa je ɗauki makami. A koya ma mutane yaƙin wannan imu shi za su yi. Kun ga Faranshi ga ta nan Benin, ga Najeriya suna so su ka base American. Menene an samu an sandwich ya zami? Dole ne kenan sai mun tashi tsaye, bododi sai mun tashi tsaye ga tsaron su. Sai ya kamata veille citoyenne yanzu a yi multiplier kinta. Wallahi sun matallahi, lokacin da muke ciki lokaci ne na hatsarin gaske. Ƙasashen nan namu, turawan nan sun samu mu gaba, sabon mulkin mallaka ne, sun zo da sabon salo.
Salo shine na 'yan ta'adda, terrorist, waɗannan da su ne yanzu suka zo makaminsu, wanda za su fara kama musu, su taimaka musu, kuma su ba su dama su shigo da sunan za su yaƙe su, su zo su sace arzikin ƙasashenmu. Wannan abin da yake faruwa kenan. To wannan shine kenan abin da ya kamata yanzu mu yi. Kowane ɗan Nijar sojin ƙasa ne, babu soji babu civil, kowa ma soji ne. China haka suka ci galaba, da Mao ya zo haka ya sa musu wannan aƙidar. Haka Iran da aka yi revolution, haka Ayatollahi Khomeini ya zo sa musu, duka aka ɗauki matasa sojoji dubabe iya zawwa aka tafi Iran, Iraq suka tahi, yara matasa shekara 12, 13 aka koya musu bindiga. Da yawa suka mutu, saura suka dawo. Haka aka yi. Kuma waɗannan da suka dawo duka yawanci duk su ne jagorori yanzu na Iran. Shi ne nace dole sai mun yi organiser kin révolution kinmu. Il faut qu'il y ait des guides de cette révolution. Sai an samu magabata na révolution, sai an girka ƙungiyoyi na révolution da magabatan révolution kin, sai an yi recruiter kin sojoji da yawa. Yaƙi ba mu fara shi ba, billahi lazi la ilaha illa huwa, yaƙi ba mu fara shi ba. Golfe de Guinée kin wannan da suka ce, wannan Golfe de Guinée kin nan shine ka kama min duk wannan gaba ta teku, suka ce za su zo duka sai sun je sun tarwatsa su. Haka Amurka suka faɗi. Haka a nan lokacin nan tsohon kwamanda na AFRICOM Michael Langley a hearing haka ya faɗi. Wannan ƙasashe na AES me ya kamata? Ya ce kawai demokrasi ya kamata a maido. Menene demokrasi ya kamata a maido? A zo a hargitsa su, waɗannan sojoji kenan, a hudda su, a zo a kayan demokradiyya. Wannan su ne za su ba mu dama mu ci gaba da sacewa. In ba haka ba, bayan da za a yi mu huta. To yanzu kuma waɗannan sojoji sun ka Rasha, su kuma Amurka sun sani duk inda Rasha take, sun san ba daɗi. Najeriya muka ce ku je ku kawo Rasha, kun ce ku non alignment ne ko? To ku tsaya nan. Ƙasar ku kuna ji kuna gani za a zo a kawo muku matsala. To kenan wannan wata guguwa ce da Ibrahim Traore ce a ga wani baƙin sanyi nan iya tunkaro Afirka ko iya tunkaro AES, ba AES ba kaɗai, Afirka gaba ɗaya. To 'yan Afirka ba mu da haɗin kai. Baƙin mutum, in kana so ka samu mutum wanda bai san ciwon kanshi ba, in ka zo ga baƙi ka ƙare. Duka magabata ake samu gurɓatattu, sai a ɗora su a bisa kan karaga ta mulki. Yanzu Najeriya, babbar ƙasa kamar Najeriya, ina Tinubu zai zo? Kun san fasekin shi, kun san abin da ya shibka a baya. Yau komi zai baku, in duniya zai baku, 'yan arewacin Najeriya za ku zaɓe shi ne? Ba gara ba 18 Atiku da shi. A to kuɗi suka bi, gashi iya aiki, ya ce kuɗi ya saya, ya ba da kuɗi, ya kashe kuɗi campaign, shi yasa ci iko. Don haka zai tarwatsa muku arewa. Kuma ku zauna ku bi fatawar, ba za ku huto ba, ku gani abin da Amurka za ta yi karo na biyu in ta ce za ta kai muku hari. Wannan abin da zai faru in ba ku tashi ba, wallahi in ba ku tashi ba, abin da zai faru kenan. Arewacin Najeriya sun gama tarwatsa muku shi. Amerika ta gama kawo base, yanzu ta tsorata ku, ta yi bugu guda, kuka yi shiru ba ku tashi ba, za ta yi na biyu, kuka yi to na uku za ku ga rundunar sojojin Amurka sun fara durowa Najeriya. Dama yanzu akwai su ɗaiɗaikun su, akwai CIA a nan suna ta yawo, akwai DGSE suna nan. Duk Najeriya yanzu duka sai dai service renseignement occidentaux suke yawo. Amma 'yan Najeriya diya ba san abin da ke faruwa ba. To Allah kiyaye. Dan haka kenan shine conseil da nake ba shugabanninmu na AES: il faut militariser l'AES. Sojoji a ce a AES in sun kai miliyan 1 ya kamata mu yi su. Yaƙi ne za a yi wa ba ƙarami ba. Kamar yadda shugaban ƙasa Général d'armée Abdurrahman Tiani ya faɗi a cikin tournée kin shi dai, ya yi ta jan hankali na 'yan ƙasa da sojoji. Kowa soji ne yanzu, ba wanda zai zo ya sa maka wancan farar hula ne, wancan soji ne. Soji da farar hula duka sojojin ƙasa kuke. Matasa da yawa a sa su soji, 'yan CNSP da yawa a ɗauke su. Wannan ouragan ne yake tunkaro mu. Baƙin hunturun wannan, wallahi gashi nan muna gani gaban idanmu. Wannan tentative de coup d'état déjoué da aka yi a Benin, wannan kukan kurciya ne. Wannan hari da Donald Trump ya kai a Najeriya kukan kurciya ne. Ya kamata mu tashi daga barci. 'Yan Niger mu farka, 'yan Najeriya mu farka, 'yan Afirka mu farka. Ga recolonisation nan en cours ta Afirka. Afirka tana cikin tashin hankali.
Golfe de Guinée kin nan shine ka kama mun tun daga Guinée kin, gaɓar ta Guinée kin, ka zo mini Cote d'Ivoire, ka zo Benin, ka zo Togo, ka zo Cameroon, ka zo Nigeria, ka zo can Gabon, ka zo ina ne, duk waɗannan guraren Turawa mulkin mallaka suka ce sai sun zo sun sake recoloniser kinmu. A nan Amurka sun faɗi haka, tsakanin su da Faranshi da sauransu, kowa zai kasa rabon shi ya ɗauki abin da ya ɗauka. Waɗanda za su tsira a ciki, waɗanda suka jajirce, kuma za a rasa rayuka. Waɗanda kuma suke tare da waɗannan 'yan Rasha da 'yan Iran suka kama musu, suka ba su makamai, to insha Allahu mu za mu kai labari. Amma za a samu rashin rayuka. Amma kuma ba wata ƙasa da ta zamana da gindinta ta samu kima a tarihi sai da aka rasa rayuka, sai da aka jajirce, sai da aka yi yaƙi, sai da aka gwabza. Yaranmu a cikin duka makarantunmu yanzu mu tashi mu koya musu aƙida ta tsaron ƙasa, ta kowa sojin ƙasa ne. Mu koya musu a cikin instruction civique yadda da ake yin shi na kishin ƙasa, patriotism, mu musu cultiver kin shi. Duka curriculum kinmu na lakwal mu hudda duk wani abu wanda Faranshi take da tasiri. Wannan ana nan, masana suna nan suna ta nazari. Na gani ba yau ba, tun da shugaban ƙasa ya hau mulki ya ɗauki wannan aniya na za a sake tarihin Nijar. Ana nan ana sakewa, ana nan ana sake rubuce-rubuce na sabuwar ƙasa ta Nijar, ƙasa mai daraja, mai cin incin kanta, ƙasa mai jarumai, mai matasa jarumai, ƙasa wadda ta rantse ba za ta yarda ba a sake mata mulkin mallaka, ƙasa wadda za ta tsaya ta jajirce da ƙafarta. In kowa, in ɗan Nijar ɗaya saura, zai défendre kin Nijar. Ku sa akan ku wannan. Kowa soji ne a Nijar. Wannan shi kaɗai zai ba mu galaba da waɗannan abokan adawa. Masu veille citoyenne, ku ci gaba da yi. Waɗanda suke can 'yan Magarya duka na gani, 'yan Tsatsinbirin da kowa duk kun turo 'yan M62, sannun ku da ƙoƙari, ku ci gaba da yi. A sa ido, duk wani abu da aka gani wanda ba a yarda ba da shi, a sanar da magabata. Kuna aiki mai kyau. Kuma duk waɗanda suke turo abubuwa na ƙorafe-ƙorafe, duka abin da kuke turo na ƙorafe-ƙorafe muna samu. Kamar waɗanda suke 'yan enseignant, muka ce ku yi haƙuri, ƙasar mu yanzu a cikin yaƙi take, kuna gani guerre économique ake mu. Ana turowa 'yan ta'adda da sauransu su je su kai mu hare-hare a pipeline kinmu. A Sahara ce ake da miliyar. Yanzu muna so mu sami incin kanmu, to su kuma suna so mu koma baya, don haka suna so su kwantalo fitina, su taɓa can, su taɓa nan, don a ce a huto, a zo a raba kai, a yi kaza. In muka raba kai, muka ce mu huto mu inkari wannan gwamnati da suke kare kimar ƙasar mu da darajar ƙasar mu, to za mu rasa ƙasa. To da ka rasa wani salaire quelque temps wanda abubuwan insha Allahu suna nan, su sun hi ku damuwa na a ce an biya salaire kin nan. Amma ku diba asarar da aka yi ta mu, kuma kun ce kimar kanku kuke so, darajar kanku kuke so. Lalle babu wani wanda ya cancanta ma a yau ni in ta tawa ce ƙasa ta zamana lafiya, enseignant a ƙara limka muku salaire, saboda vous le méritez. Duk wani wanda ya zama wani abu a duniya, to malami kai ka koya mishi. Don haka da malami da soji da likita, waɗannan waɗansu abubuwa ne wanda muke so in révolution kin nan ta zamana da kyau, abubuwa maran mu ta ɗan saki kaɗan, to za a ƙara abubuwa, a ƙara muku salary ma. Mu za mu yi gwagwarmaya a ƙara muku. Don haka ku yi haƙuri, kada a yi amfani da ku. Kuna ga yanzu abin da yake faruwa a Najeriya. Kuna ga abin da aka so a yi a Benin a kawo hari. Yanzu ta ga Najeriya, CEDEAO ta yi échoué, daman babu CEDEAO, Faranshi ce CEDEAO. To yanzu sun bi ta Benin suka so kuma tare da CEDEAO kin, wai da CEDEAO, a'a, da Tinubu dai. Tinubu shine CEDEAO. Faranshi tana aiki da shi, Amurka tana aiki da shi. Amurka tana da file kin shi a nan, ba zai iya kangare musu ba. Faranshi tana riƙe da ƙugun shi, ba zai iya kangare musu ba. 'Yan Najeriya kuma suka ce a'a, ba a zanga-zanga, ba a waye, ba a waye. To kaga Najeriya tana cikin tashin hankali. To mu mu san mu shiga cikin taitayin mu, 'yan Nijar da 'yan AES. Wannan hari da aka kai ma Najeriya, yunƙurin juyin mulki a Benin, duka tentative de déstabilisation ne na AES. Mu gane da wannan. To wannan shine abin da a yau na zo in kawo muku fashin baƙin shi. Lalle Afirka tana cikin tashin hankali. Waɗannan Turawa mulkin mallaka sun rantse he sun kawo hargitsi. Hargitsin ba yau ba suka fara shi, tun da ya shigo mu tun daga dama Alƙa'ida ba yau ba take, amma mu ƙasashen Sahel daga tarwatsewar Libya a lokacin da aka kashe Gaddafi a gaban idonmu muka yi shiru, to aka watsa 'yan ta'adda suka zo Mali, suka shigo Burkina, Niger, ina ne. Najeriya daman ta jima da su, daman sun lalata Najeriya da Boko Haram da waye, suka kawo musu bandit da waye. To yanzu gaba ɗaya al'amuran sun lalace, gaba ɗaya suke so su zo su yamutsa Afirka, su sa 'yan Afirka su kashe junansu. Gashi nan Ɗan Afirka ne, shugaban ƙasa Afirka zai ce a je a kai ma wata ƙasa hari dan a kashe ɗan uwan shi baƙi. Wala haula wala quwwata illa billah. Wani abu sai baƙin mutum. Nasaru sun yi su wa'annan nasarin, sashen su iya taimaka ma sashe, da su da Larabawan da kuke gani musulmi ne, musulmi ne. Ku gane, 'yan ta'adda da yawa da suke hutuwa suke wani mi, akwai Laraba diya da bayan su wanda suna bada fatawa. Su kuma Laraba ina ruwansu? Yanzu da aka kai ma Najeriya hari, Saudi Arabia ina ruwanta da abin da ake kisa da ake na musulmi a cikin Sahel? Ba suna amfana ba da shi? Zinariya da ake sace, su ake saida ma? Laraba suke sayan ta. Dubai ne za a kai ta, Saudi Arabia ne za a kai ta, Emira ne za a kai ta. Su suke zawa a nan kuma su kuma su kawo musu makamai, su kuma su taimaka ma waɗansu daga cikin 'yan gwamnati da sauransu, sai a ƙyale su su yi abin da suka ga dama. To kun ga abin da yake faruwa. To wallahi mu tashi daga barci, 'yan Afirka, 'yan Najeriya, mu tashi daga barci, 'yan arewacin Najeriya. Babu faɗa tsakaninku da ku da Kirista, ƙarya ce. Ku gaya ma Trump, wanda aka yi kashewa ma musulmi ne, musulmi aka yi kashewa, kuma wannan ma bai kamata ba. Wani matakai ne gwamnati tsayayya za ta ɗauka? Wannan wani bandit, wani mi bara gurbin 'yan gwamnati da su ake amfani a yi wannan abin na kisa. To kaga akwai matsala a cikin ƙasar. Ƙasa sovereign country, a wayi gari an kai muku hari, kowa ya shiru. To Trump zai kai muku wani hari in ku tashi abinda muka faɗi muku wannan kuka yi. Allah kiyaye. Kawai Allah kiyaye. Abinda za a yi sai addu'a, sai addu'a. To yanzu sai Niger an yi Conseil des ministres, taron ministrori da aka yi a Niger. Ina ga an yi bayani, projet de loi duka da aka ɗauka duka akwai wanda na harkar wannan takun saƙa tsakaninmu da Orano, wannan kamfani na Faranshi wanda muka kora daga Niger. To bayan sun yi wannan abin na Benin, ba su ci nasara ba. To ana huta daga nan sai suka koma suka sake wani sabon bayani cewa Niger ta sace musu uranium, za ta sa kasuwar duniya ta saida. Bayan shugaban ƙasa Général d'Armée Abdulrahman Tchiani ya yi wannan rangadi da ya yi a duka sassan ƙasa na Niger, wannan visite de proximité da ya yi, ya je ga 'yan ƙasa halin da suke ciki, kuma ya musu bayani halin da ƙasa take ciki, kuma ya ƙara ƙarfafa ma sojojinmu gwiwa a game da jajircewar da suka yi a tsaron ƙasa da 'yan ƙasa. Ya je Arlit inda wannan uranium kin yake, ya gai ya maimaita cewa za mu sai da uranium kinmu ga wanda ya dace mu saida ma, za mu sa shi kasuwar duniya. To daga nan sai su horon shi suka ce to yanzu ya za su? Sai aka fara kulla nan bayan an yi abin nan na Benin. To daga nan suna tsammani a nan kin za a samu wata matsala su kai ma Nijar hari su shigo, kuma abin bai yi ba. Yanzu an kare wannan, yanzu sai suka tahi suka kai ƙara a wani kotu na Faranshi cewa Nijar ta sace musu wai uranium kinsu. Kadiba, wai uranium kin da ba a ƙasar ku ba yake, wai abin da ba a gidanka ba yake, wai ka ce mutumin wai abin a gidan shi yake, ka ce wai ya sace maka dukiyar mutumin ce, kace kuma ya sace maka ita. To daman tun da jimawa aina ta program a game da Orano ko Areva ko duka waɗannan kamfani dai wanda na horon shi, da irin yanda suka gurɓata mu yanayi a Arlit, yanda suka kawo ababe duka suka yada na kansa yake yawo a cikin iska, wanda hal abinci da shibkokinmu duka sun gurɓata sakamakon yanayin da suke suna huddo shi uranium kin daga ƙarƙashin ƙasa. To horon shi yanzu wannan abin ta ji takaici, ta rasa yanzu yadda za ta yi. Ta je tana shirya al'umma ta cewa to kenan ho yanzu Nijar tunda ta sace mun uranium, kenan duk wani matakin da muka ɗauka duniya ta sani uranium kinmu ne Nijar ta sace, muna iya a ƙarƙashin wannan mu je mu kai ma Nijar hari, ko mu gayyato 'yan NATO su kai ma Nijar hari domin a kwato uranium kinmu. Kun ga abin da horon shi ta fara, sharrin da ta fara, an sace mata uranium. To minista na mines, Colonel Abarshi, da shi da minista na justice Aliyu Dauda sun zamana sun yi wani abin ne ya tantamnawa, taro na muhawara. To wannan taro na muhawara da suka yi, point de presse da suka yi, shine don su mai da murtani ga horon shi, droit de réponse kenan, su mai da ma horon shi murtani Cewa wannan abin da ta musu c'est non fondé, ba ya da wani tushe. Niger ba ta sace ba uranium kin Horanshi. Horanshi ainihi ma ita ta yi ta satar uranium kin Niger shekara da shekaru, ta sace uranium kin Niger wajen shekara 54 tana satar uranium kin Niger. Tunda diya daga shugabannin ƙasar Niger suka ce ba uranium kin ma bai da wani amfani. Ai kun sani, ai akwai wani interview da aka yi kwanan nan ma, an yi ta yaɗa shi yanar gizo iya yawo. Aiko wata baturiya ba nasariya ta zo ta sa Bazoum gaba, ta ce mishi yaya kaza kaza, ai mun ji. Yace a vous allez parler de l'uranium. No. Yace za ki magana eh uranium ki wannan da 'yan Niger suke ihu ihu uranium uranium. Yace uranium ki ma Faranshi ba ta da buƙatar shi, tunda Faranshi tana zuwa Kazakhstan, tana zuwa waye waye kaza kaza, amine ne kaza kaza. To irin wannan shugabanni su ne Faranshi suke so da Amurka. In suka samu wannan, a to sai wannan dan demokradiya ne. Ya kamata wannan gaskiya iri irin wannan a riƙa kasa ana dora su a bisa kan ƙasashe suna son wannan. To shi da kanshi ya ce Niger bata san uranium, me Faranshi za ta da uranium ke? To saboda uranium kin nan kuma Faranshi yau take nema ta kama Niger matsala. Ba wani abu ba, ai ore tana iya samun shi gurare da dama. Uranium shi wannan kamar matière première rare ce, ba ko ina ake samun ta ba, matière première stratégique ce. Shi yasa kenan yau ita ma America tana kallon shi, Faranshi tana kallon shi. Kenan kun ga ba za a bar mu lafiya ba. Shi yasa shugaban kasa ya ce mun mara aljani, ba aljani ɗaya ba, aljannu muka mara. Kenan duk ɗan Nijar ya san da haka fa. Ina ƙara maimaita muku, yaƙin wannan wallahi summa tallahi ba yau nake faɗi ba, ba a fara shi ba. Shirye-shiryen shi ne ake. To mu shirya recrutement, a yi recrutant sojoji CNSP. Shugaban ƙasa, a yi recrutant sojoji da dama dubabe a sasu veille citoyenne kin nan, a ƙara organiser kinsu. Dole ne mu tashi. Zama bai same mu ba, barci bai same mu ba. Wannan yunkurin juyin mulki na Benin ya kamata mu ɗauki darasi a game da shi. Wannan hari da aka kai a Najeriya, duka wannan kukan kurciya ne zuwa ga ƙasashen IS, musamman na farko Nijar. Faranshi uranium kin nan da shi ne take da duka wannan centrale nucléaire wajen guda 57 gare ta. Wannan centrale nucléaire kin da gare ta yanzu da yawa sun fasa aiki sakamakon wannan uranium kin da muka ƙwace. Kazakhstan tsada suke saida musu, ba su iya. Australia tsada. Canada da ake cewa tana da Canada, uranium ƙinta bai kai na Niger ba. Niger horon shi ce saboda sun san baƙaƙe ne mu suka wawanta mu. Mu da magabatan namu kansu san ba ton nawa ake hudda a shekara na uranium. A yanzu ne za mu fara sanin nawa muke huddawa. Kawai sai abin da horon shi ta rubuta a takarda ce gashi abin da ta hudda. Ta hudda ɗan abin da ta tsakura ma 'yan gwamnatin shi kenan, in ya so 'yan ƙasa saura a kashe su. Abin da aka yi ta yi ne. To Niger in ba ita bace ta farko, ita ce ta biyu a uranium tsakanin ita da Kazakhstan. Amma wani Australia, wani wane ne duk da ake faɗi, ba su kai Niger ba uranium. Niger kin kanta ba ta san ba nawa ton nawa ne ake hudda uranium duka shekarun wannan da aka yi. Tunda ba wani ƙididdiga ba gare mu, nasarin nan tsoron su muke in sun zo wani aikin da suke. Akwai guraren da baƙaƙen mace ake musu shiga saboda sun rena baki, sun ɗauke shi har yanzu bawan su ne. Ku gane da wannan. To don haka Faranshi ba za ta bari ba, mu ma ba za mu bari ba. Me kaya ya rantse, ɓarawo ya rantse, ya za a yi? Ɓarawo sai dai a doke ka, ba yanda za mu yi mu yarda mu koma baya. Kenan 'yan Nijar, kun gani wannan kokowa da muka janyo, wannan yaƙi ba a ma fara shi ba. Kuma wannan yaƙi ba na CNSP ba ne, ba na Général d'Armée Abdulrahman Tchiani ba ne, ba na Alhaji Bubakar Musa Garba ba ne. Mu kun ga a nan muke, amma saboda ƙasar muna kishinta, muna santa. A wannan sati ya kai sono da na huto na fashin baki saboda ka aje a tarwatsa ƙasashenmu, a tarwatsa Najeriya, a tarwatsa Niger, a tarwatsa Benin, a tarwatsa har duka waɗannan Cote d'Ivoire da waye, saboda baƙin mutum ne ya mutu. Ko kaka aka yi ya hai kusa da kai da waɗancan su maƙiyan naku. Najeriya, kar ku shiga rikici na Kirista da Musulmi. Ku ba da wata dama a zo da yake ma babu wani zancen Kirista da Musulmi, ƙarya ce. Donald Trump ba ruwan shi da Kirista, addini ma bai sha mishi kai ba. Amma wannan ya yi shi don ya yi amfani da ya yi galvanizing kin base kin shi, wanda su ne evangelist wanda suke supporting kin shi a nan America, saboda midterm election zai zo, ya san faɗuwa zai yi. Shi yasa ake koral 'yan bakin haure. Shi yasa ya ce ya hana visa ga ƙasashen AES, amma Niger ma kuma ta mai da murtani. Niger ta mai da murtani, Amurka ta ce ta hana visa ga ƙasashen AES, Niger ita ma ta ce ta hana visa ga duk ɗan Amurka, ba zai shigo Niger ba. Yanda ku ba za ku ba da visa, mu ma ba mu ba da visa, kuma kal wani ɗan Amurka ya shigo mu Niger. Kowa zamana gurin shi. In ya kama AES mu rihe ta, kal wa'annan mutanen su shigo. Ya yi daidai kamar yadda China sai da suka rihe China tsawon kusan shekaru da dama, aru aru, kafin su buɗe, sai da China ta yi developing. To haka ya kamata mu yi. China yunwa ta buge su, amma sai da suka yi maganin yunwa. Yanzu mu ci gaba da aikinmu na gandari. In dai za mu yi atteindre kin autosuffisance alimentaire, da haka ma kai har lokacin da za mu huta daga kalubalen da muke. Ma ci ma sha ko wani abubuwa saura duka, wani na confort duka, ça va venir après. In mu ba mu amfana da shi, iyanmu da jikokinmu sun amfana, amma za su isko ƙasa wadda mayaka sun yi yaƙi, ƙasa wadda 'yan ƙasa sun jajirce suka bar musu ƙasa mai kima, sai da kakanninsu suka mutu. Kamar yadda mu yanzu labari muke ba da na kakanninmu da aka kashe pénétration coloniale, wanda ba su da makamai, ba su da komai, haka aka kakkashe su. To haka ake so a zo a sake mumu. Amma a yanzu ƙasashenmu na AES sun tayi sun ɗarma alaƙa da ƙasashe masu ƙarfi, suna da soji, suna da komai. Muna da makamai waɗanda na tsare sansanin samaniyar mu. Muna da makamai wanda in an jeho wani rocket, wani mai yanzu wannan da attacking da aka ma Sokoto yanzu, iri-irin shi wannan muna da, in aka ce za a jeho kin, da kanshi zai tashi kaɓe wannan abin. Najeriya suna zamani wannan abin duk su neme su ba, saboda suna aiki da Amurka da Turai. Amurka kuma batta saida muku makamai, na gaya muku. Isu tuggarkin da kanshi ce to sun nemi makamai an ki saida musu. Buhari da kuɗin shi zo America, suka ce bin mu saida muku ku 'yan Afirka, saboda ba su ɗauke ku mutane ba. To irin wannan mutanen za ku kawo ku ce wai su ji tausayin ku, su kare muku ta'addanci? Dan Allah, wata kwakwale ne gare ku, ku 'yan Afirka? Wanda suke saida muku an ce kar ku yi alaka da su. Su da ya kamata su saida muku ba su saida muku ba. 'Yan ta'adda suna kashe kuma su suke ba su makamai. Kuma yanzu za ku je ku kasa muku maganin ta'addanci. Wace irin duniya ce muke ciki? Ko wanda ya kamata a ce mutum ka tsaya ka yi nazari. Amurka da 'yan NATO da su da 'yan Alka'ida da 'yan ISIS, Donald Trump ya ce Hillary Clinton da Obama su suka yi creating kin ISIS. To kuma su da suka yi creating kin ISIS, kuma su za su je su muku combating kin ISIS a nan Najeriya ko Alka'ida, kuma kun yarda da haka nan. Allah ka sauƙi. Najeriya mu farka, Niger mu farka, Afirka mu farka. Wallahi summa tallahi, wannan the black winter kin nan da wannan baƙin hunturun nan da yake l'hiver noir là da yake tunkaro mu, Ibrahim Traore hudi. To wannan duka ababen da suke faruwa a Najeriya suna cikin wannan hiver kin da ya fara zawa. Kenan mu je mu nemi bargo mu rihe, mu je mu nemi montagne mu ɓoye. Tun yanzu mu fara construire kin wannan montagne kin, shine wannan veille citoyenne da nace muku, shine wannan a samu une armée populaire. Tun yanzu a fara préparer kin réserviste da sauransu. Yaƙin wannan imum shi zasi, imum shi zasi. Mu kama jikinmu. Mao da ya tashi haka aka yi. China sojojin da gare su ina gani ba su hibo wa'insu ƙasashen Afirka yawa. A gama duka ƙasashen Afirka, sojojin China sun yi yawa. Sojoji kawai a China. Iran zamanin Khomeini sai da kowa ɗan Iran matashi ya zama soja, ya iya halba bindiga. To Niger ma fa sai mun koma haka fa. A koya ma kowa, kai yara yanzu mataki tun da nan école primaire, duka matakinka, adadin matakinka, a koya ma san ƙasa kuma da yanda zaka kare ƙasa. Lokacin da ya kai a koya ma bindiga, a koya maka ita. To waɗannan génération kin in sun zo, ba wani bature na mulkin mallaka da zai zo ya mallake su. Kuma a fara yanda za a yi transfert de technologie, mu fara fabriquer kin bindiga da kartushai da bomb, har ya kai mu shiga da ilimin da komai da kimiyyar da komai, mu je mu nemi yadda mu ma za mu riƙa kera su. Shikenan, a lokacin za mu yi maganin su, a lokacin za mu huta daga ƙarƙashin mulkin mallaka. Mulkin mallaka nasara bai hi ƙarhin mu ba, da ƙarhin hatsi mun hi ƙarhin nasara, amma da bindiga da dabara da wayo suka zo suka mallake mu. Kuma a yanzu ma da wayan da dabara da ƴan uwanmu za a yi amfani a zo a mallake mu. To Allah kiyaye. Mun ga yadda suka mallake mu jiya, a yau kuma gashi wani sabon salo shigen shi ne suke yi, amma mun gaza ganewa. To Allah ka sa mu dace. To don haka wannan shine ababe da suke faruwa a game da a cikin Conseil des ministres da aka yi Niger. An yi magana a game da carte d'identité électronique da za a yi. Wannan carte d'identité kin ta AES za a yi ta kenan, kuma passeport kin AES kin shi ma za a yi shi zuwa gaba.
Wanda jiya 'yan uwa sun yi ta ƙorafe-ƙorafe, wai Nijar har yanzu me take jire, bata huddo passeport ba, bata huddo carte d'identité na AES ba, Burkina ta huto, Mali. Muna gaya muku kullum, wannan gwamnatin sun san abin da suke, kun yarda da su, ku ƙara ba su yarda. Duk abin da kuka ga a yanzu ba a yi shi ba, to ana bisa kan hanyar yin shi, ko kuma akwai abu mai mahimmanci, ko akwai abin da ya sa a yanzu ba ku gan shi ba. Amma tun da Mali ta yi, Burkina ta yi, kun san mu ma muna kan hanya. Miye na gaugawa? To a bisa kan wannan, waɗansu ma kuma za a gani sun fara wannan kinsu, sun fara a bisa kan carte d'identité, passeport na AES. Lokaci ne yanda Mali ai sai da Burkina ta fara yi, Mali ta yi, duka kowa lokaci ne yayi. Mu ma yanzu lokacin ne aka muku annonce za a yi wannan carte biométrique kin da za a yi ta Niger ta AES. Daga baya passeport kin shi ma ya zo. Mu riƙa haƙuri, mu iya haƙuri. Wannan shi nake jan hankalinku. Gaugawa aikin shedan ne. Wannan tahiya da muke yanzu a cikin duka nazari ne ake. Kuɗi da mutane suke, wannan lokaci ne. 'Yan AES insha Allahu sai sun yi monnaie kinsu. Ko mun ta jima ko ƙane, ni na gaya muku, tunda sun san in ba su yi wannan monnaie kin ba na AES, to kenan har yanzu ba su sami indépendance ba, tunda suna kashe sefa. Tunda muna kashe sefa, kenan har yanzu ba mu da indépendance. Amma lokaci ne, suna nan suna nazari, tunda har suka buɗe Banque Confédérale d'Investissement et de Développement, kamar yadda akwai wani wannan shiri da muka yi da Muhammad Ataka, kuna tuni na yi bayanin wannan a game da wannan monnaie kin ta AES, elle est en cours. Soyez patient, insha Allahu za ta huto. Amma su sun san lokacin da za ta huto, mu ba mu sani ba, amma ina da yaƙini suna bisa kan wannan monnaie kin. Yaushe za ta huto ban sani ba, amma insha Allahu yanda suka bankaɗe Horanshi ta huta daga AES, to in sun bankaɗe ta, basu bankaɗe sefa ba, ai basu ma ba Horanshi komi, tunda har yanzu Horanshi tana amfana da su, tattalin arzikin Horanshi, saboda sefa kinan tana ƙara ma euro ƙarfi. In fuwa mu waɗannan ƙasashe uku muka huta daga wannan monnaie sefa kinan, to Horanshi mun ƙare da Horanshi kuma shikenan insha Allah. To Allah ka sa mu dace. To don haka zan dakata daga nan. Abinda muka faɗa daidai game da katar ne daga Allah. Abinda ne kuskure a cikin fashin baƙin, ƙaramci ne na ilimi da tuntuɓar harshe da shedan. Kuma 'yan Najeriya, in na ɓata ma wani rai, 'yan uwana kuke, ku yahe mini. Amma shawarar da na baku, ina roƙonku ku je ku diba shawarar da na baku. 'Yan Najeriya masu nazari, ku diba shawarar nan da na baku, ku yaɗa wannan message kin, saboda fashin baƙin kusan kaso 60 a cikin fashin baƙin matsalar wannan ta hari da aka kai ma Najeriya ita ce ta ƙara tada mini hankali, ta ƙara bani tsoro, kuma na ƙara tausaya ma 'yan uwana na Najeriya abin da yake tunkaro su. A bisa kan wannan na yi program a saman Kibla FM, ku je ku diba shi. Amma mu taya 'yan uwanmu na Najeriya da addu'a. Duka 'yan Afirka musulmi, ku sa 'yan Najeriya addu'a. Wallahi Najeriya, musamman arewacin Najeriya, suna cikin bala'i. Ba arewacin Najeriya ce, wata gaba ta Najeriya ta taɓu, duka Najeriya ta taɓu. Kuma ku haɗa kanku da ku da Kirista da wanda ba Kirista ba, ku daina faɗa na aƙidu, ku tunkari abin da gashi nan yake nan ga neman tarwatsa muku ƙasa. Sai kun samu ƙasar da kwanciyar hankalin, duk wannan hayaniyar za a yi ta. Ku maido hankalinku cikin jikinku, ku shiga cikin taitayinku. 'Yan uwana na Najeriya, muna taya ku addu'a. Wannan guguwa ce ta taso wadda take nema ta sake sabon mulkin mallaka na ƙasashenmu na Afirka, ta sake faɗa gama faɗa tsakanin 'yan uwa da 'yan uwa, 'yan uwa su kashe juna kamar yadda 'yan ta'adda suke kashe 'yan uwansu a cikin Sahel. 'Yan ta'adda ne ake zawa, 'yan ƙasar ne, wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wannan. Nasaru ba sa yin shi. Mu ci gaba da sensibiliser kin 'yan uwanmu su gane waɗanda suke shiga ta'addanci ba gata suke ma ba ƙasashensu da 'yan uwansu. Waɗanda suke sa su maƙiyan ƙasashensu ne, su zo su ma ƙasarsu aiki, su kama ma ƙasarsu, su daina kashe juna, su daina kashe 'yan uwansu, su kashe a kashe, su kashe a kashe. In ya so in mun yi rauni a lokacin da su nasaru in ya so su zo su ɗan yi bama baman su, shikenan, in ya so su kwashe arzikin ƙasar su huta. To Allah kiyaye. To Allah ka sa mu dace, mu sa Najeriya cikin addu'a. 'Yan Najeriya mu farka, 'yan AES mu farka, 'yan Niger, wannan hari da aka kai ma Najeriya, Niger ce ake tunkara gadan-gadan.
Kuma 'yan Najeriya, ku san da Trump, in kuka yi shiru kuka yi barci, wannan hari ba na farko bane, ba na ƙarshe bane. Amma in kuka tashi kuka ɗauki matakan da na faɗi muku, wallahi summa tallahi ƙarshen ta Trump zai dakata, zai koma baya. Kuma ba yanda za a saka muku military base a Najeriya, saboda Congress kin America bai approving wannan strike da Donald Trump ya yi. Congress kin Najeriya bai approving ba, 'yan Najeriya ba su sani ba. Daga kowane ɓangare, ɓangaren Najeriya, ɓangaren Amurka, kawai an cuci 'yan arewacin Najeriya saboda an ga ba za su iya magana ba, ba za su ce komai ba, saboda in sun ce za su yi magana, akwai magabatansu wanda Tinubu ya sa su a aljihun shi, zai ba su kuɗaɗe ya ce ku je ku yi magana, ku yi kaza, miliyoyi zai ba su. To Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya sa 'yan Najeriya su gane hatsarin da suke ciki. Allah ya sa 'yan AES su gane hatsarin da yake tunkaro mu, duk da su sun shiga taitayinsu sun gane. Tunda shugabanninmu sun gane cewa yaƙin wannan gashi nan a gabanmu, kuma ƙarshen ta sai an zo an kama shi. Don haka mu shirya, muna shirye-shirye na tunkara su duk yanda suka zo mu. To mu tashi tsaye. Yanda Capitaine Ibrahim Traoré ya ce, il faut qu'on se prépare à une guerre de très haute intensité. Ça serait une très longue guerre et meurtrière. Kenan mu tashi. Wannan babban yaƙi ne za a yi. Kuma 'yan Afirka diya sai su rasa rayuwarsu. Sai sun yi shahada, tunda duk wanda aka kashe cikin 'yan Afirka shahada ne suka yi, ko sojojinmu ne, saboda ƙasar su ce aka isko su, aka ce za a kashe su, suka yi defender kin ƙasar su, ko 'yan ta'adda suka kashe su, ko wani ya kashe su, sun yi shahada. Wannan shine jihadi. Ka zo ka kare al'ummarka, ka ba da rayuwarka sama al'ummarka, kai jihadi. Saboda shi aka sa jihadi, saboda zalunci. Allah ya umarci manzon Allah ya tashi ya yi jihadi, ya kare talakawa, ya kare masu rauni, tsofaffi, mata. Wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani allazina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Wannan shine jihadi. Malumai shi ya kamata ku karantar a wannan lokaci, ku ce 'yan Boko Haram ba jihadi kuke ba, da ilimin na Qur'ani, ku bar hayaniya ta gardama ta aƙida. Wannan shine a gaban ku. Lokacin da za a kawo muku hari, babu zancen gardama ta aƙida fa, ba ɗan Shi'a, ba ɗan Izala, ba ɗan ɗariƙa, ba ɗan wane ne, ta ƙare. Ba arne, ba bamaguje, ba kaza, ta ƙare. Kana gudun hijira, ina ka samu wani zaman ka je kai wani wa'azin ƙasa, ka je kai wani waye? To abin da yake jira, in ba ku tashi ba, kuka huto, kuka yi dafifi, kuka tsaya cewa a ba a hutowa a yi waye, Allah kiyaye. Jihadi saboda a tabbatar da adalci Allah ya umarci manzon Allah yi, ba irin wanda ake dan aje a zalunci al'umma, a kashe al'umma, musulmi ya kashe musulmi ya ce ai jihadi. Allah kiyaye. Wannan kaga ƙalubale ne da aka jeho cikin addinin musulunci, kuma malaman suka yi ƙasa a gwiwa, suka rasa yanda za su yi. Yanzu wannan abin ba yau ba ana kashe al'umma, su suka yi shiru, suka kawar da kansu a game da abin da ake, sai ɗaiɗaiku bayin Allah daga cikin malaman na Najeriya, Allah saka musu da alkhairi, ɗaiɗaiku wanda ba su da tasiri, wanda su ba su da faɗa a ji ma. To Allah kiyaye. Wannan hiver noir kin gashi nan muna gani, sanyin ya fara zawwa. To mu je mu nemi bargo, kamar yadda Ibrahim Traoré ya ce, mu je mu nemi itace mu hura wuta. Ya ce amma akwai waɗanda suke c'est des loups parmi nous, waɗanda suke baƙaƙe ne, waɗanda suke da farar fata a jikinsu. Waɗannan loups kin ƙarshen ta waɗanda suke munafukai daga cikinmu, su za a iya a kashe su a ciki, za su wannan bala'in in ya zo zai rubta da su. Ka je ka riƙa ma Turawa aiki don ka tarwatsa al'ummarka, irin wanda muke gani a yanar gizo. To wannan duka shine abubuwan duka maganganun da Ibrahim Traoré yi da montagne kin. Mu muna nema mu yi montagne mu kare kanmu daga waɗannan annamimai. Waɗansu suna nema su je su yi deconstruct kin montagne kin da muke yi. Muna nema mu ka icce mu hura wuta, waɗansu suna nema a'a, wutan nan a'a, ta sanyin nan da za mu zo mu sha, su su zo daga ciki su ɓata sanyin ya, a'a. To ku wanda kuka janyo fitinar, ƙarshen ta ku za ta rubta da ku. To Allah ka sa 'yan Afirka su gane halin da Afirka take ciki. Allah sa 'yan uwana na Najeriya gaba ɗaya, babu arewa babu kudu, wannan hari ne ake kai ma Najeriya. Ɗan kudancin Najeriya ne kai, ɗan arewacin Najeriya ne, ɗan gabasancin Najeriya, wallahi Najeriya ce ake kai ma hari. Rabuwar Najeriya ba alheri bace ga ɗan kudu ko ga ɗan arewa, ga musulmi ko ga Kirista. A yanzu Najeriya tana cikin ƙasashe masu tattalin arziki, mai ƙarfin tattalin arziki. Wannan man naku shine ake kai ma hari. Duk ƙasar da aka shiga da take da mai, to tarwatsa ta ne za a yi, a kawo mata 'yan ta'adda, a kawo mata waye, ku yi ta gudun hijira, a sace man ku, a sace waye. In kuka zamna Kuka yi ta faɗa tsakaninku, to abin da zai faru kenan. Allah kiyaye. Misali na baku, gashi nan Afghanistan abin da aka yi, ga abin da aka yi Iraq, ga abin da aka yi Syria, ga abin da aka yi Libya, ya ishe ku. Ya ishe ku izina. Libya suna zaman kwanciyar hankali, Sudan kudiba. To in ba ku tashi kuka huto ba, kuka zamna, Donald Trump wannan so mun taɓa ne fara. Allah kiyaye. Kenan zan dakata daga nan. Kamar yadda na ce, abin da muka yi daidai ga madakatar ne daga Allah, abin da na kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓa harshe da shedan. 'Yan Najeriya, ku tashi daga barci, kuma ku muna afuwa wanda ba su ji daɗi ba, ku muna afuwa. San Najeriya ne sa raina ke ɓaciya nake jan hankalinku ku tashi. Matsalar ku gwamnatin ku ce, Tinubu ne, su Isufu Tuggar ne, wannan su ne matsalar ku. Ku san yadda za ku yi. In kun ce su ne magabatanku kuka riƙe su, to ku shurara abin da zai biyo baya. Allah kiyaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.